Kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar ta bakin waɗanda suka taɓa zama a gidan gyaran halin, sun shaida yadda ake haɗa masu manya da ƙananan laifuffuka a guri guda, duk kuwa da irin tarin matsalolin da suka ce hakan na janyowa, musamman lokacin da suka shaƙi iskar 'yanci ta fuskar koyon aikata muggan laifuka, kamar yadda suke cewa.
Ka je gidan yari, an haɗa ka da yan fashi, barayi, yan sata, an haɗa ka da mai kashe mutane, kuma ka zo da shaye-shayenka da me da me. To kaga dai akan bulo ya kai sai ne shi ka uku a prison.
Lokacin da na zama na ina da ƙaramin laifi ne, ni mari ne aka kai, amma da na je na marin nan shi ziga ni ma yake na in na fita in nemi bindiga ko kuma wani abu.
Bai kamata a sa wanda ya kisa in faɗa ba kisa ba a dinga haɗa su tare ba, ya kamata a bambance su ne. Akwai wanda sun riga sun yi nisa da ta'adi cikin ƙasa, za su iya ba shi wata shawara da bai kamata ba in sun fita a haɗa wuri kaza.
Hakan ya sa muka tuntuɓi wani lauya, Barista Hafiz Suleiman Abubakar, domin jin irin abin da doka ta ce game da kwatsa masu ƙanana da manyan laifuffukan a guri guda, inda ya mana bayani kan irin yadda ya kamata a ajiye su ta fuskar doka.
To, dokar da ta kafa gidan gyaran hali ta kasa shi kaso guda bakwai. Na farko shine wanda ake ajiye masu manya-manyan laifuffuka da ake ganin kamar ta'addanci, da sai kuma mai matsakaicin tsaro, wanda shi kuma ana iya ajiye kowane irin mai laifi ko wanda ake zarginsa da ya aikata laifi. Sai kuma a gidan gyaran hali na musamman, ba a taɓa kama shi da laifi ba sai a wannan lokacin, wanda shi kuma ana kai masu ƙananan laifuffuka ne wanda aka kama su da aka yi musu hukuncin ɗaurin wata 6 ko abin da bai kai haka ba. Bisa wannan kashe-kashen zaka ga cewa an yi ƙoƙari wajen wawware masu manyan laifi da ƙananan laifi yadda ba za su cakuɗu ba har wani ya koya wani.
SP Sani Muhammad shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da gidan gyaran halin ta jihar Jigawa, wadda ya ce san ba haka bane, har ma ya mana ƙarin haske kan yadda suke ajiye waɗanda ake zargi da aikata laifukan.
Zancen haɗa babban mai laifi da ƙaramin mai laifi bai mata su ba, gaskiya ba a yi. Akwai abin da muke kira classification, wato da Hausa rabe-rabe. Daga lokacin da aka kawo mutum zuwa wannan gida namu, yana zuwa ne a fanni guda biyu: ko ya zo a matsayin ɗaurarre ko kuma ya zo a matsayin mai jiran shari'a.
Tuni dai mutane suka daɗe suna ta kiraye-kiraye kan buƙatar hukumomi su bibiya al'amarin, la'akari da abin da waɗanda suka taɓa zama a gidan gyaran halin suke ambatawa da kuma abin da hukumar ke kirari a kai.